'Yan bindiga sun sace babban jami'in gwamnati da mutane masu yawa a Zamfara. 'Yan bindiga ɗauke da makamai sun tare hanyar Funtua zuwa Gusau a jihar Zamfara a ranar Lahadi 20 ga watan Oktoban shekarar 2024. A yayin harin, 'yan bindiga sun hallaka mutum biyu, sannan suka yi garkuwa da matafiya masu yawa zuwa cikin daji. Daga cikin mutanen da aka sace har da jagoran hukumar RMAFC na Zamfara, wanda yake kan hanyar zuwa birnin tarayya Abuja. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da jagoran hukumar tattara kuɗin shiga da kasafin kuɗi RMAFC na jihar Zamfara, Alhaji Bashir Abbara Gumi. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da Alhaji Bashir ne tare da mutane da dama a hanyar Funtua zuwa Gusau. 'Yan bindiga sun tare hanya a Zamfara. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa 'yan bindiga sun tare hanyar Funtua zuwa Gusau ne a ranar Lahadi, inda suka farmaki motoci ciki har da motar da Alhaji Bashir ke ciki. Alhaji Bashir Gumi, kamar yadda majiyoyi daga hukumar suka bayyana, yana kan hanyarsa ta zuwa Abuja ne domin wani aiki lokacin da lamarin ya faru. Yadda aka sace matafiya a jihar Zamfara. Wata majiya daga jami'an tsaro da ke da masaniya kan lamarin ta ce 'yan bindiga sun buɗe wuta kan motoci suka kashe mutum biyu nan take, kafin su yi garkuwa da Alhaji Bashir da sauran matafiya masu yawa. 'Yan bindigan sun tare hanya kuma abin takaici wasu motoci sun faɗa tarkonsu, sun buɗe wuta kan motocin tare da sace matafiya da dama. 'Yan bindigan. Jaridar Leadership ta ce babban mai binciken kuɗi na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Ɗanmaliki, ya tsallake rijiya da baya a yayin harin inda ya samu ya ritsa daga inda 'yan bindigan suke. Inda ya samu ya tsira daga inda 'yan bindigan suke.